به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Jumada Al'ula, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin na Juma'a wanda aka fi sani da masallaci AA Gwandu, masallacin da ke cikin unguwar Sabuwar Arkilla a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani muhimmin littafi, daɗaɗɗen littafi, littafin hadisi, wanda yake ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida da malaman sunna ke yi mataki da kutubu sitta, wato littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da karatunmu daga inda muka kwana a ainihin sati biyu da suka wuce, domin satin da wuce ba mu samu yin karatu ba. Wannan satin za mu ɗora ne daga inda muka kwana a wancan a ainihin sati biyu da suka ainihin shige, wanda muna cikin babi wanda ke bayani akan yawan sallolin da aka farlanta ma musulmi a kowane yini. Babu kam furidat fil yaumi wal laila, babin sallah nawa ce aka farlanta a cikin dare da yini, wanda na yi bayanin isnadin na tsawaita ga bayanin ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna, shine Talhatu ibn Ubaidillah, inda na karanta hadisin wani mutumi ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ahali Najdin, ko kamar yadda muka karanta, wanda yana daga cikin mutanen Najadu, sa'irar ra'asi, wanda yana mai yamutsaccen gashi. Ya ce nasma'u da wiya sautihi, muna jin ƙarar sautin shi, amma wala nafhamu ma ya ƙulu, ba mu dai iya fahimtar abin da yake faɗi, hatta da na har sai da ya kusanto, sa'an nan muka riƙa gane abin da yake faɗi. Kun ga mutumin yana da gaggawa kenan ko? Muryar shi ta riga shi isuwa. Ga alama ba mamaki mutumin ƙauye ne. Shine Talhatu ibn Ubaidillah ya ce fa iza huwa yas'alu anil Islam, sai gashi yana tambaya ne game da musulunci. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kamsu salawatin fil yawmi wal laila. Aikace aikacen musulunci kam suna farawa ne da salloli biyar waɗanda aka fallanta fil yawmi wal laila, a cikin dare da kuma yini. Ƙala hal alayya gairuhunna, ya ce ya Rasulallahi, banda waɗannan sallolin biyar akwai wasu salloli da aka fallanta mini? Ƙala, sai Annabi ya ce mishi la, babu su, illa an tatawwa, sai fa in kayi sallah ta taɗawayi, sallah ta nafila, sallah ta ƙarin lada. Tun daga nan ya kasance a fili cewa babu wata sallah wadda aka fallanta ma musulmi in banda waɗannan sallolin biyar ko?
Duk da yake ana bayani ne sallolin da ake yi kullum kullum, an gane, domin akwai sallar idi, idul fitr da kuma idul adha, waɗanda wajibai ne. To sai dai nan bayanin da ake sallolin da ake yi kullum kullum, babu sallar da take wajibi in ba waɗannan sallolin biyar ba. An fahimci wannan? Ƙala ya ce wasu ya mu shahari Ramadana, da azumin watan Ramadana. Ƙala hal alayya gairuhu? Ya ce shi akwai wani azumi da ya wajaba a kaina banda na Ramadana? Ƙala la illa an tatawwa'a. Manzo Allah ya ce a'a, sai fa in dai ka so kai tatawwu'i. Wa zakara lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakata, annabi ya ambata mishi zakka. Qala hal alayya ghayruhunna? Yace shi ina da wata zakka bancinta? Qala la illa an tatawwa'a. Annabi ya ce a'a, baka da wata zakka cikin dukiyarka da Allah ya fallanta maka, sai dai in kai sadaka ta dawai. Fa adbara rajulu, to mahallu shahid shine nan, sai wannan mutumin ya juya ya ba da baya, wa huwa ya ƙulu, alhalin kasancewar yana cewa, wahalatu kaunuhu ya ƙulu ko wahalatu kaunihi ya ƙulu, alhalin kasancewar shi yana cewa, wallahi la azidu ala haza wa la anqusu minhu. Yace wallahi ban ƙarawa akan wannan ko ban ragewa akan wannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaqa. Wannan mutumin ya kuɓuta, ya tsira, ya samu babban rabo, amma in sadaka, in ya faɗi gaskiya. To wannan ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mutum zai iya rayuwa ya zauna ya yi ta salloli ne na farilla, bai nafila ko ɗaya. Domin ku wannan mutumin cewa la azidu ala haza wala anqusu minhu, ko ban ƙarawa akan wannan, sa'an nan ko ban ragewa. To menene matsayin sallolin nafila kenan? Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa ga sallatar nafilfili saboda wani labari da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi cewa a gobe kiyama farkon abin da za a fara wa bawa hisabi a kan shi shine as-salatu. An gane wannan? Wato sallah. Idan aka cimma sallolin sun cika tsatsatsab, to mutum ya samu tsira. So idan ku aka cimma wata tawaya a cikin sallah, domin sallah ana baka maki ne, za a ce ka ci 100%, za a ce ka ci 80%. To yana da wahala ka iya sallar da za ka samu 100%. Sallah wadda ake samun 100% ita ce sallah wadda aka sallata kamar yadda Annabi ya yi sallah, ba a rage komai ba, sa'an nan ba a ƙara komai ba. Duk da tunaninka ka mayar da shi zuwa ga abin da kake yi, kana ganawa da Ubangiji ne. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangijin shi ne. Ya kasance baka tunanin komai har ka gama sallar. Kun ga abu yana da wahala ko? Ka fara sallah, tun fara ta har ka ƙare ta baka tuna komai na duniya ba. Zuciyarka, rayuwarka da gabanka duka sun miƙu zuwa ga Allah, baka ganin duniya ga baki ɗayanta. Sa'an nan ka yi karatu Alƙur'ani kama anzalahu Allahu, ba ka yi kuskure ko ɗaya ba, ba ka tauye wani harafi ba, ba ka kauce wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi na tajwidi ba. Ka karanta Fatiha da sura daidai wa daida. Kun ga yana da wahala. Sa'an nan ka cika ruku'inka, ka cika sujuda, ka cika komai, ga natsuwa cikakkiya. Sa'an nan sallar ka ya kasance komai ka yi shi kamar yadda Annabi ya aikata, wanda abu ne mai wahala. Hadisin Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane sukan yi sallah, wani rabi kawai yake samu, 50%, wani ma yakan iya samu 1/3 kurum. Don haka akwai giɓi, dole sai an cika wannan giɓin. To idan an zo waje hisabi yawmal kiyama, ga mutane sun tsayu, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, an tsatsayu, an tattaru tsaye guri ɗaya.
Duniya tana kallon ka, za a ɗauki sallar ka a auna ta. Ko da aka aunawa sai a cimma nan 80%, kana da remaining 20%. A cimma can 40%, kana da remaining 60%. Haka za a auna sallolinka. To idan akwai tawaya cikin sallolin kamar haka, to sai Allah Maɗaukakin sarki cikin rahama shi sai ce, to ku waiwaya ku gabawa na yana da nafilfili. An gane wannan? Unzuru hal tajida lahu min tatawwu'in. Ku duba ku gani in yana da wata sallah ta taɗawu'i wadda za ta cika mishi abin nan na giɓin da ya rage. To idan aka duba sai a same shi yana yin sallolin da ake yi sunan arrawati, sunnoni ratibai, yana qiyamul laili, yana salloli daban-daban. Sai a ce to a ɗibi waɗannan sallolin a ciccika mishi makin shi can ga sallolin shi na farilla, sai mutum ya samu kuɓuta. To da ya tsira a gurin hisabi na sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to shikenan ya tsira, wannan mutumin fa aljanna ce za ta kasance makoma gare shi. Ashe tun da ni da kai da shi mun tabbatar da cewa ba mu iya yin sallan nan mu ci 100%, ashe ko dole mu goya ta da nafilfili ko, domin su kasance cikatawa, su kasance cikawa ga abin da muka tauye ga sallolinmu na farilla. To Annabi ya ce ma wannan mutumin ya tsira, aflaha in sadaqa, ya kuɓuta in yayi gaskiya. Alhalin mutumin ya ce bai iya ƙara komai. An gane wannan? La azidu ala haza wala anqusu minhu, ban iya ƙara komai ga wannan abin da ka faɗa mini na salloli biyar, sa'an nan wala anqusu, ko ban iya rage komai. To yaya wannan lamarin yake? Malamai suka yi maganganu daban-daban. Akwai irin magana Imam al-Qurtubi wadda bata samu karbuwa ba ko misqala zarrati, cewa wai wannan mutumin yana nufin ba ni ƙarawa akan sunnar Annabi, sa'an nan ba ni ragewa daga sunnar Annabi, ba wai sallolin yake magana ba. An gane wannan? Sai ya kasance kamar yana fassara abin da ake cewa cikin Alkur'ani, Suratul Hujurat, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ko sai kasance bai karawa, bai shiga gaban manzon Allah. Don haka ga aikace aikace ne yana nufin wai bai karawa ga karantar Annabi, sa'an nan bai ragewa. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya raddin wannan maganar da ma maganganun da aka samu daga ɓangaren malamai kan wannan hadisin. Yake to ai wata ruwaya ta zo sarahatan ta ce ba ni ƙarawa akan sallolin nan biyar, sa'an nan ko ba ni ragewa. Don haka fa abin da mutumin nan ke nufi bai sallar ɗau'i ko ɗaya. An gane wannan? To ya lamari yake? Ɓangaren malamai suka ce yana cikin gaibin da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mutumin zai iya yin sallolin nan cike kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi horo, kamar yadda Annabi ya karantar da ai sallolin. Sai kasance kun ga ko bai ƙara nafila ba, da an bincika sallolin shi na farilla za a ga sun cika. Ɓangaren malamai suka ce ba haka ne fassarar ba, domin Annabi ya ce aflaha in sadaka, ya aza abin bisa ga sharaɗi ko? Suka ce wannan yana daga cikin baiwa da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tabbatar ma wannan mutumin da cewa in ya tsare salloli biyar, ko da bai na filfili, to zai samu kuɓuta. Wannan wata kyauta ce Allah ya baiwa wannan mutumin bisa ga harshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hukuncin kenan bai game kowa da kowa ba. Suka ce ai yayi kama da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ma wani ba ƙauye wanda ya zo wajen Annabi ya yi tambaya, aka faɗa mishi salloli biyar ga yini. Ya ce ina, ya ce ni ba zan iya sallah biyar a yini ba. Ya ce sallah da safe da rana da marece, bayan faɗuwar rana da ciki da kuma dare. Ya ce ina, ba zan iya waɗannan sallolin ba. Ya ce ni fa kaji ya Annabi Muhammad, sallah ɗaya nake iya yi ga yini. Annabi ya ce to tafi, an baka sallah ɗaya.
Kuma Annabi ya ce aflaha in sadaka. In dai zai riƙe waɗannan guda gudan ga yini, to ya samu kuɓuta. An gane wannan? Sai wannan ya kasance kamar irin yadda aka yi ma wancan mutumin ne, haka aka yi ma shi ma wannan mutumin da yake cikin hadisin da muka karanta yanzu. Da fatar an fahimci wannan. Ɓangaren malamai suka ce a'a, wannan mutumin an yi mishi haka ne saboda baƙon shigowa musulunci ne. Waɗanda suke sababbin musulunci ba a fara gabatar musu da nafilfili, za a fara gabatar musu da me? Da salloli na farilla. Idan sun kiyaye farillan, sa'annan sai a fara ba su nafilfili suna yi, domin ba su saba ba. Gaɓai training ɗinsu ake yi. Yadda ka san soja ana training ɗin shi ko ga ayyuka na soja, to haka nan musulmi ake training nashi tun yana ƙarami da ainihin ayyuka na sallah. Muru abna'akum bis salati li sab'in. Annabi ya ce ku hori ƴaƴayenku da yin sallah tun suna shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashrin. Sa'annan idan ba su sallan, to ku buge su game da rashin yin sallan nan idan sun kai shekara 10. To kai da ka tashi cikin musulunci, sallah tana da sauƙi gare ka. To wanda yake baƙon musulunci fa, idan ka ce ya miƙe cikin dare ya yi ƙiyamun laili, ya gama da sunnoni rawatib, anya zai iya? To ko kai da kake haihuwar musulunci, ka tashi cikin garin musulunci, da yawan waɗannan sunnoni ratibai suna kucce maka. Wani ma sai ya ɗauki sati 2, wani ya ɗauki wata 2 bai nafila ko ɗaya ba, kuma gashi haihuwar musulunci ne. To balle mutumin da ya zo baƙon musulunci ne, kuma wannan mutumin babu shakka mutanen shi suka turo shi ya zo ja annabi ya waɗannan tambayoyin. An fahimci wannan? Zai koma ya ba su amsa ne. Idan aka ɗora musu nauyi musu yawa, za su kasa. Wannan kuma ya daidai ga abin da ya faru ga mutanen Ta'if, waɗanda annabi ya gitta ma musulunci su karɓi musulunci, ba su karɓa ba, suka riƙa jifar annabi sallallahu alaihi wasallam har suka jinintar da ƙafafuwan shi. Annabi ya jiyo ya dawo gida yana mai tsananin baƙin ciki, yana kai wani bagiri da ake kira ƙarnu manazil. Allah maɗaukakin sarki ya turo mishi mala'ikin dora watsu tare da mala'ika Jibril, cewa Allah ya ga abin da mutanen Ta'if suka yi maka na wulaƙanci, don haka ya hore ka, ga mala'ikin duwar watsu nan, idan kana so a ɗauki waɗannan duwar watsun a kife su a bisa kanun waɗannan mutanen, yanzu za a aikata. Annabi ya ce a'a, ina fatar a yi musu rangwame ya Allah, idan ma ba su yi musulunci ba, ba mamaki can cikin tsatsansu a samu waɗanda za su yi musulunci. Har mala'ika Jibril abin ya ba shi mamaki irin rahama da taushin zuciya annabi, ya ce laƙas sadaƙar lazi sammaka ra'ufan rahima. Allah da ya sanya maka ra'ufun rahimun a cikin Alƙur'ani ya yi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To waɗannan mutanen sai gashi abinda annabi ya musu kwaɗayi ya faru. Bayan annabi ya yi hijira ya koma garin Madina, sai gashi sun iso, sun turo tawagarsu. Wannan tawagar ta zo ta tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci ya Rasulullahi, mun zo mu karɓi musulunci. Annabi ya musu bayanin menene musulunci. Suka ce to su kan ba su iya yin sallah gaba ɗaya. Annabi ya ce a'a, lallai babu alkhairi a cikin musuluncin da babu sallah a cikin, labudda ku yi sallah. Suka ce to mun ji, amma ba mu ba da zakka, ba mu zuwa aikin haji, ba mu zuwa jihadi. Annabi ya ce duka an karɓa muku. Kun ko ga musulunci akwai musulunci babu zakka, akwai musulunci babu hajji, babu jihadi. To amma kuma annabi ya musu rangwame, wanda ai musu wannan rangwamen, kai ba za ka ce ka ɗauki wannan rangwamen ka yi aiki da shi ba. An gane wannan? Rangwame ne daga bakin annabi, dama ce da Allah ya bashi. Nan take sahabbai ma da suke wurin suka miƙe, ya Rasulullahi, ya za a karɓar musu musuluncin da babu zakka ciki, babu zuwa jihadi, babu aiki haji, babu kaza, babu kaza? Sai annabi ya ce ku yi haƙuri, Ya ce sayu zakuna, da sannu in musulunci ya ida ratsa zukatansu, ya ida shiga cikin jininsu, sayu zakuna, za su ba da zakkar, wasu yi hajjuna, kuma za su yi hajji, wasu yi jahiduna fi sabilillahi, kuma za su yi jihadi cikin hanyar Allah. Sai gashi ko cikin shekara ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarce su da haka. Sun kwasa zakkarsu sun turo ma annabi, sun kuma zo, ya Rasulullahi, musulunci ya ratsa mu, idan za a je jihadi a faɗa mana mu ma mu fita. An fahimci wannan? Sai ya kasance farkon waɗanda suke shiga musulunci sannu sannu ake yi, ba a yi musu garaje da ayyuka. Kunu rabbaniyina bil ilmi ko sannan ibda'u bi sigaril ilmi qabla kibariha. A fara abin a hankali a hankali gabanin a kai can sama, kada abin yayi nauyi yayi girma ga waɗanda suke bakin musulunci. Da fatar an fahimci wannan. Wannan kuma sai kasance wani nau'i na karantarwa. Wannan mutumin an ci ya kuɓuta in yayi gaskiya, saboda me? Annabi ya san wannan sallar tashi da zai riƙa yi, sallolin nan biyar, idan sun ratsa shi za su sa ya riƙa yin nafilfili. Yana cikin silsilatul ahadisi sahiha, wani mutum ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, an ce inna salata tanhauna ko anil fahsha'i wal munkar. Yake to ai ga wani can yana sallah amma kuma sata yake yi, yana sallah yana laifi, yana laifi kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu sallar shi za ta hana mishi wannan aikin. An gane wannan? Ashe sallah takan canja mutum, takan sa ya riƙa aiki na gari, takan sa ya nisanci mummuna aiki. Don haka idan mutumin nan ya riƙe hamsu salawat ɗin nan, annabi na da masaniyar cewa lalle ne zai yi ƙishirwa ya yi kwaɗayin sallatar wasu na filfili da shi da al'umma shi da suka aiko shi ya yi tambaya waje annabi. An fahimci wannan? Haka dai malamai suka tsawaita bayani. To a takaicen takaitawa hukunci shine wanda zai iya sallolin nan biyar a yini ya kyautata su, ya yi su kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya horo a yi su, kamar yadda annabi ya sallace su, to ko da bai nafila ba babu laifi. To amma kuma ba zai kai daraja wanda ya nafila ba, tare da dukkanin yadda annabi ya iya sallah kamar yadda Allah ya ce a yi sallah, bai yi bacci ba, salloli yake na nafila ko nafilfili yake ta yi. Annabi na tsayuwa cikin dare, Bukhari ya zo, hatta ta tafattara qadamahu, har sai da kafafuwan shi suka riƙa tsatsagewa. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan al-Mujtaba, hatta tazlu'u qadamahu, hatta nafakhat qadamahu, har sai da kafafuwan shi suka kukkumbure. Tare da yafi kowa iya sallah, amma ko bai dogara ga sallar shi ta farilla kurun ba, sai da ya goya ta da nafilfili. Kuma Allah ya ce mishi qumil laila illa qalila, ka tsayu a cikin dare face dan kankanan wani lokaci a cikin dare. Hadisi yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Ummul Mu'minina Aisha, shine hadisi na 17,779 a cikin al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana miƙewa cikin dare yana sallah, yana kuka ga ƙafafuwan shi su kukumbure. Aka ce ya Rasulallahi, ka zauna kai bacci, sallah ta mai cikin dare kuma kana ta kuka. Ya ce afala akunu abdan shakura, e ba zan kasance ba mai gode ma Allah ba. A wani wata ruwayan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihina. Yace ina horonku da sallan dare domin ku al'ada ce ta salihan bayi gabaninku. An gane wannan? Wanda Allah ya ambaci annabawa da dama ya ce suna daga cikin masu yin sallah ko irin su annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Don haka al'ada ce ta mutanen kirki. Kada ka ce za ka tsayu kan wannan hadisin ka daina yin nafilfili gaba ɗaya. Idan aka je wajen hisabi gobe kiyama za ka rena kanka. Shi wancan yana da stamp, yana da garanti na annabi, kai ko baka da irin wannan garanti. An gane? Sallar ka ba dole ne ta kasance ta yi daidai ba. Shi ma kan shi an sami shi sharaɗi in sadaka, in har ya yi gaskiya. An gane?
To yana da wahala gare ka. Akwai ran da za ka ji kana jin kasalar jiki, akwai ran da za ka himmantu hankalinka ya ɗauki akan wani sha'ani na duniya, ka zo ka bubbuga sallah haka nan. To idan an je yinin kiyama fa, in ba wata nafila, to wuta ce makoma gare ka. To amma in ga nafilfili, sai a ce a riƙa ɗauko nafilfili a ciccika maka dukkanin inda yake da wata matsala, inda yake da wata tawaya a cikin sallolinka, sai a cika maka salon alun zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin taimake mu. Mala ci gaba da cewa akhbarana Qutayba qala haddathana Nuh ibn Qais an Khalid ibn Qais an Qatada an Anas qala sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah kam iftarada Allahu azza wa jalla ala ibadihi min as-salawat? Qala iftarada Allahu ala ibadihi salawatin khamsa. Qala ya Rasulullahi hal qablahunna aw ba'dahunna shay'an? Qala iftarada Allahu ala ibadihi salawatin khamsan. Fakhalafa fahalafa ar-rajulu la yazidu alayhi shay'an wa la yanqusu minhu shay'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sadaqa la yadkhulanna aljannata. Malam ya karɓo hadisi daga malamin shi Qutayba dan Sa'id, shi kuma ya karɓo daga malamin shi Nuhu dan Qais, shi kuma daga Khalid dan Qais, shi kuma daga Qatada, shi kuma daga Anas bin Malik. Isnadi wanda dukkanin mazizan da suke ciki mun taɓa magana a kansu. Kala ya ce sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce faqala, sai ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, kam iftarada Allahu azza wa jalla ala ibadihi min as-salawat? Ka lissafa mini salloli nawa ne Allah Maɗaukakin sarki ya fallanta akan bayin shi, guda nawa ne Allah Maɗaukakin sarki ya fallanta ma bayin shi min as-salawati, na daga cikin salloli? Qala, sai annabi ya ce iftaradallahu ala ibadihi salawatin khamsa, Allah Maɗaukakin sarki ya fallanta ma bayin shi salloli biyar ne. Qala ya Rasulullahi, mutumin nan ya sake tambaya ya ce ya manzon Allah, hal qablahunna aw ba'dahunna shay'a? Shin ko akwai wani abu da aka fallanta gabanin su ko kuma bayan an sallace su na daga salloli? Qala, sai annabi ya ce iftaradallahu ala ibadihi salawatin khamsa. Ina fa dai nanata maka cewa Allah ya fallanta ma bayan shi salloli biyar ne kurum, daga gare su babu wata sallah ta wajibi. Fa halafar rajulu, sai ko wannan mutumin ya yi rantsuwa, la yazidu alaihi shay'a, cewa bai ƙara komai akan sallolin nan biyar, wala yanqusu minhu shay'a, sa'an nan bai rage komai daga gare su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sadaqa la yadkhulanna aljannata, in dai fa ya faɗi gaskiya to tabbas zai shiga aljanna. Ga lamunan wadda take taukidi al'amarin, sa'an nan ga nunu nan ta rantsuwa ko cewa lalle lalle in fa ya faɗi gaskiya to lalle ne zai shiga aljanna. An gane wannan? Malaci gabar cewa babul bai'ati ala salawatil khams, babin mubaya'a akan salloli biyar. Mubaya'a shine mutum ya miƙa wuya. An fahimci wannan? To sahabbai lokaci bayan lokaci suka yi ma annabi mubaya'a, su miƙa rantsuwarsu da amincinsu cewa za su bi karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun ɗauki alƙawali kuma sun yi rantsuwa kuma sun ba da aminci na cewa tabbas za su tsare waɗannan sallolin guda biyar. To ta haka sai aka ce babi na mubaya'a. An gane wannan? Akan cewa za su tsare salawatil khams, waton sallolin nan biyar waɗanda aka fallanta a cikin dare da yini. Malaci akhbarana Amr ibn Mansur qala haddathana Abu Mushir qala haddathana Sa'id ibn Abdul Aziz an Rabi'at ibn Yazid ana bi Idrisa al-Khawlani ana bi Muslimin al-Khawlani Qala akhbarani al-Habibu al-Aminu Auf ibn Malik al-Ashja'i qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala ala tubayi'una Rasulallah faraddadaha thalatha marratin faqaddamna aydiyana fabaya'nahu faqulna ya Rasulallahi qad bay'anaka fa'alama qala ala an ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a was-salawati al-khams wa asarra kalimatan khafiyya alla tas'alu an-nasa shay'a. Mala ya ce babban malamin mu Amru dan Mansur ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Mushirin, shi kuma ya ce Abu Mushir ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sa'id bin Abdul Aziz, shi kuma ya ce Sa'id dan Abdul Aziz ya ba mu hadisi. An Rabi'a ibn Yazid, ana Rabi'a ibn Yazida, daga Rabi'a dan Yazida ko? Me yasa ba a ce ibn Yazid ba kuma gashi mudafun ilaihi? Saboda Yazid mamnu'un min as-sarf ne lil alamiyya, saboda zama ne alami da kuma kasancewa ta yi sananne da kasancewa ta yi akan wazani na fi'ili. Idan nace yazidu fi'ili mudari'i ne ko? To dukkanin suna alami wanda aka auna akan ma'auni na fi'ili to zai zama mamnu'un min sarfi, ana yi mishi jarra da fataha ne. An gane? Shi yasa ya zama an Rabi'ata bin Yazida. Kun ga ko shi Rabi'a shi ma mamnu'un min sarfi ne. Shi kuma ya ce an Abi Idrisa al-Khawlani, daga wani babban malami da ake kira Abu Idris al-Khawlani, wanda babban malami ne mai yawan ibada. Babu shakka malamai su yi maganganu masu yawa a kan shi. Alhafiz ya ambata a cikin Taqribut Tahzib ya ce mishi maqbul, amma kuma tare da haka malami ne mai yawan bauta Allah. An Abi Muslimin al-Khawlani, shi kuma ya karɓo daga Abu Muslim al-Khawlani, wanda Abu Muslim al-Khawlani babban malami ne, abidi, sikatun abidun, haka Alhafiz ya ambata a cikin littafin Taqribut Tahzib. Malamai da dama sun wasaƙa shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da abubuwan ban mamaki da dama ta ainihin ƙarƙashin shi. Akan fita yaƙi tare da shi. Idan an kai ga ruwa irin gulbi ko teku ko wata ƙorama mai girma, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka tafiyar da Banu Isra'ila akan ruwa, to ya Allah, mu muna cikin hanyarka, za mu je ne mu yi jihadi cikin hanyarka, ya Allah ka tafiyar da mu akan ruwa. Sai ce wa mutane kowa ya wuce, a taka saman ruwa ana tafiya har a tsallake ƙafafuwan wani ba su jiƙe ba. Idan an tsallake ya ce akwai wanda ya manta da wani abu a ɗauko mishi. Ran nan sai aka samu, kun san halin mutane, sai wani ya zo da gangan, sai da aka kai tsakiyar ruwa sai yadda wani abin shi. Bayan an tsallake yana cewa haka, sai ya ɗaga hannu ya ce na manta da abina saman ruwa ya faɗi. Sai ce to zo mu je tare da kai. Ya riƙa shi suka taka saman ruwa, suka je suka ɗauka wannan abin, gashi ko nutsewa bai yi ba, Allah ya sa wani icce ya tokare shi nan saman ruwa, suka ɗauko, sa'an nan suka juyo suka dawo. Yana cikin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi. Abu Muslim Alkhawlani wani lokaci ya samu wata matsala da matar shi. Matar tashi an wayi gari babu abinci, suna cikin tsananin buƙatar abinci, kuma shi gashi bai da kuɗi. Sai ce wa matan nan, shin ko kina da wani abu? Ita ce ƙwarai kuwa, gaskiya ba wani abu da ke guri na face ɗan dirhami ɗaya na sayan zare wanda nake ainihin abin nan kaɗa a yi zare ko? Sai ce to kawo in je a so abinci. Sai ya ɗauki wata jikka ya riƙa burgami ya yi kasuwa. Ya je wajen sayan abinci, ya duka wajen mai abinci ya ce a bani abinci. Sai ga wani almajiri Sai almajiri ya ce, ka taimake ni fi sabilillahi ka bani dirhami. Sai ya dibi dirhamin nan fa, idan ya bashe shi, shi bai ba matan nan abinci ba, kuma ita ga nata ne fa, kaka zai ce mata. Sai ya shiga cikin rutsun kasuwa, sai ya sulale ya gudu, ya koma wajen wani mai abinci. Ashe mutumin nan ya gan shi inda ya shiga, ya sake bin shi haccan. Ya sake sulale ya gudu, ya yi wani guri, mutumin nan ya bi shi. Kai daga ƙarshe dai ya gaji, ya miƙa mutumin ne ce amshi gashi fi sabilillah. Ya zauna cikin kasuwa yana tunanin to yanzu ya zai koma ya ce wa matar shi. Sai ya cika burgamin shi da ƙasa, sai ya riƙo niƙi-niƙi. Yana zuwa gida ta tarbe shi, a mai gida, mai gida, yau ko an samu arha. Sai ya kai ƙasa gefe ya dangane, yana jin tsoro, sai ya fit ya fita gida don kada ta buɗa ta ga ƙasa ke ciki. Bai dawo ba sai da dare ya yi. Yana buɗe ƙofa sai ganta tana tuyan masa, tana tuya waina, nan kuma tana ɗan haɗa ɗan abin nan biredi haka. Ya ce mata, ina kika samu wannan? Ta ce, ina na samo shi? To ai garin da ka sawo ne cikin jika shine na mayar masa. Ya ce, to Allah ki, ta ce wallahi tallahi haka ne. Ashe Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da ƙasa ya mayar da ita gari. Don haka abubuwan ban mamaki da dama sun faru gare shi. Haka ma wannan bawan Allah Abu Muslim Al-Khawlani, wanda sunan shi Abdullahi bin Saubin. Wani lokaci wata mata ta shigo ta gurɓata mishi tunanin matar shi, domin adatan idan ya shigo gida zai yi kabbara, sai matar shi ta karɓa kabbara. In ya haura gate sai ta buɗe mishi, idan ya shiga cikin ɗaki ya sake yin kabbara, sai ta ma ta karɓa kabbara, sai ta kawo mishi abinci. Ran nan sai ya kabbara ya ji an ƙyale shi. Ya shigo cikin gida ya kabbara, sai ya same ta da wani ɗan icce tana daga shi ga ƙasa haka, tana wasu 'yan soke-soke da shi. Sai ce mata lafiya? Ta ce ba lafiya ba, ga mu cikin talauci da wahala, ga ka babban mutum kuma ka ƙyale mu mai ta rayuwa cikin wahala. Ka je wajen khalifa, ka je wajen Amirul Mu'minin Muawiya, ka je ka samo mana dukiya mai yawa ka kawo mu cashe mu hole mu ma mu san da cewa akwai wani jin daɗi cikin duniya, amma kullum cikin wahala. Sai ya daga kai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne kuma ya canza min tunanin matata? Ya ce to ya Allah, duk wanda ya canza mata tunani, Allahumma a'in basarahu, ya Allah ka makaftar da ganin shi. Yana rufe baki, waccan matar tana cikin gidanta, an kunna fitila sai ta gadulum. Sai ta ce wane ne ya kashe fitila? Aka ce wallahi ba a kashe fitila ba. Sai ta ce ko na makabci. Ita ya haka zugum ta ce na tuna da sharrin da ni na ji wajen matar Abu Muslim Alkhawlani, na cusa mata wani mummunan ra'ayi, ba mamaki shi ya mini wannan addu'ar, domin yana cikin mujabu da'awa da sun roƙa da an karɓa. Don haka sai ta garzaya ta yi gurin shi, ta roƙe shi don Allah ka yi haƙuri. Ya ce to ya Allah, in dai ta kasance mai gaskiya, ya Allah ka buɗe mata ganinta. Ba ta ɗaga daga wurin ba sai gashi ganin ya buɗe. Kun ga abubuwa daban-daban na ban mamaki sun faru gare shi. Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa mutumin kirki ne. Haka ma lokacin Aswad Al'anasi, an ba shi labari cewa lalle a cikin gari akwai wani mutum da ake kira Abdullahi bin Saubin, wanda ake ma alkunya da Abu Muslim. Yana nan fashi ya imani da Annabi Muhammadu, bai imani da kai ba. Aswad Al'anas yana cikin annabawan ƙarya, don haka yasa aka kamo shi. Ya ce a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ani ban ji ba. Ya ce ƙwarai ya ambata. Ya ce a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ban ji ba.
Ya ce to ba matsala. A tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Shin ka shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne? Ya ce na'am, na shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ya ce to a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ban ji ba. Ya ce to shikenan zaka ji. Yasa aka gina rami, aka samu itace busashi aka zuba, aka fura wuta. Ya ce ka shaida ni manzon Allah ne ko kuma in jefa ka? Ya ce ai ni annabi Muhammadu kawai na sani manzon Allah. Sai ya ɗauke shi, yasa aka yi majaujawa da shi aka jefa shi cikin wuta. Sai gashi yana ɗibar garwashi yana shafa ma jikin shi, wuta ba ta ƙuna shi. Daga ƙarshe mashawarta suka ce ma Aswadul Anasi, wallahi ka fitar da mutumin nan, kada mutanen gari su yi da gani, domin an tara mutane don su ga yadda za a kashe shi. Da aka fito da shi ya dawo gida, sai wasu malamai suka ce to yanzu mutane za a fitine su da kai, wannan karama da Allah ya gwaji ta gefenka, mutane za su zo ƙarshen ta su fara bauta maka, ka gudu ka bar wannan garin. Sai kwashi ya nashi ya nashi ya garin Madina. Yana shiga garin Madina sai ya masallaci Annabi, ya kabbarta sallah. Yana cikin sallah sai ga Umar ya zo. Sai Umar ya dube shi, ya jira shi sai da ya gama sallah. Ya ce shin kai daga ina kake? Ci daga ƙasar Yaman yake. Ya ce shin ya sha'anin mutumin nan wanda aka ce an jefa cikin wuta bai ƙone ba? Ya ce ai za ka Abdullahi bin Saube. Ya ce ai wani mutum ne wanda ake kira Abdullahi ɗan Saube, bai so a gane shi. Sai Umar ya dube shi ya ce ina gama ka da Allah, don girman Allah ka faɗa mini gaskiya, shin kai ne ko ba kai ba ne? Domin zuciyata tana nuna mini cewa kai ne. To an gama shi da Allah. Ya ce eh, ni ne. Sai Umar ya ce taso taso. Sai ya kai shi har wurin khalifa. Wannan lokacin Abubakar ne, as-Siddiqul Akbar. Ya sake ambata haka, sai Umar ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillahi allazi lam yumitni hatta arani fi ummati Muhammadin man fu'ila bihi kama fu'ila bi Ibrahim khalilar Rahman. Ya ce ina godiya ga Allah wanda ke lam yumitni, wanda bai kashe ni ba, hatta arani fi ummati Muhammadin, har sai da ya gwada mini a cikin al'ummar Annabi Muhammad, man fu'ila bihi kama fu'ila bi Ibrahima, wanda aka aikata mishi kamar abin da aka aikata ma Annabi Ibrahim. An gane? Ya ce khalilar Rahmani, wato wanda Annabi Ibrahim shine majidaɗin Allah. Umar ya yi wannan godiyar ga Allah. Haka dai abubuwan ban mamaki sun faru ga Abu Muslim masu yawa. Wannan wutar ko ba shi kaɗai ne wuta ba ta ƙona ba ko? Ko Ammar bin Yasir ai mishi haka. An kunna mishi wuta ga kai, kan shi na cin wuta, amma Annabi ya dafi kai ne ci ya na rukuni bar da wasalaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahima. Ya ke wuta zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ke kasance ga Annabi Ibrahim. Haka ko ya faru, wuta ta zamo sanyi da aminci, bata ƙona Ammar ba. Don haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu abubuwan ban mamaki da dama sun faru daga cikin bayan Allah na gari. Wannan Abu Muslim Al-Khawlani, Al-Hafiz ya ce siqatun abidun a cikin Taqribut Tahzib. Sunan shi Abdullahi bin Saub. Kada ya rikita ka daga da Abu Idrisa Al-Khawlani, wancan sunan shi Aiz, Aizullahi. An gane? Wannan kuma sunan shi Abdullahi. Da fatar an fahimci wannan. Wannan siqatun abidun kama fi Taqribut Tahzib, wancan kuma maqabulun kamar yadda yake cikin littafin na Taqribut Tahzib. Allah madaukakin sarki ya musu rahama, ya karɓi ayyukansu, mu kuma ya gafarta mana namu kurakuran, ya karɓi kuma ayyukanmu. Qala Abu Muslim Al-Khawlani ya ce akhbarani al-Habib al-Amin Auf ibn Malik al-Ashja'i. Yace al-Habibu masoyi, al-Aminu amintacce, Sahabin annabi wanda ake kira Aufu dan Malik al-Ashja'i akhbarani, ya bani labari. Aufu bin Malik al-Ashja'i, malamai sun ce alkunyash ita ce Abu Abdurrahman, wasu suka ce a'a Abu Muhammad, wasu suka ce Abu Amr, wasu suka ce Abu Hamad. Haka dai malamai suka yi maganganu game da shi. Babu shakka sahabin annabi ne. Yana cikin littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, yana cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani, sa'an yana cikin littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri An-Namari, yana cikin Tajridu Asma'i Sahaba, yana cikin Tahzibu Tahzib da sauran littattafai daban-daban. Malamai sun tabbatar da cewa sahabin annabi ne, babu ko shakka. Yana da hadisai da ya ruwaito ga annabi, waɗanda aka ruwaito daga hannun shi hadisai guda 67. An fahimci wannan? Sahabi ne babu ko shakka. Ya halarci yaƙoƙa daban-daban tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine Abu Muslim al-Khawlani ya ce akhbaranil habibu, masoyi ya bani labari, al-aminu kuma amintacce, domin sahabban annabi dukkaninsu amintacci ne ko? Mutanen kirki ne radiyallahu anhum. Allah ya riga ya ba da labarin cewa ya yarda da su. Aufu bin Malik kala ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqal, mun kasance a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ala tubayi'una Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, eh ba za ku yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Faraddadaha salasa marratin, annabi ya maimaita wannan jimlar har sau uku, ala tubayi'una Rasulallah, ala tubayi'una Rasulallah, ala tubayi'una Rasulallah. Annabi ya ambaci haka har sau uku. Faqaddamna aydiyana, ya ce sai muka gabato da hannuwanmu, fa baya anahu, muka yi mishi mubaya'a gabaki ɗaya. Za wannan zai kawo hannun shi, wannan ya kawo, a daddora ko kamar yadda ya faru a lokacin sulhun Hudaybiya. Annabi ya aza hannun shi lokacin mubaya'a cewa za a yi yaƙi da mutanen Makka matsawar dai sun cuta ma Usman. Ya ce haza li wa haza li Usman. Ya aza hannun shi ya ce wannan mubaya'a ta ce ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ta Usman ce. Sahabbai suka yi ta miƙo hannayensu. Daga ƙarshe sai ga mala'ika Jibril ya sauko, yadullahi fawqa aydihim. An fahimci wannan? To haka kowa ya mimmiƙo hannu aka yi mubaya'a. To amma ba su san mubaya'a ta mecece ba, wannan wani sabon hukunci ne aka saukar. Faƙulna ya Rasulallahi qad baya'anaka, muka ci ya manzon Allah tabbas mu maka mubaya'a. Fa alama, amma akan me? Wani sabon abu ne ya zo wanda ake buƙatar sai ai mubaya'a akan shi? Ƙala ya ce ala an ta'budullaha, wannan mubaya'ar kun yi ta ne akan cewa za ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, ba ku haɗa wani da shi a cikin bauta, ya zan shi kaɗai kuke bauta ma, ba ku bauta ma gumaka, ba ku bauta ma wasu mutane, ba ku bauta ma son rai, Allah kaɗai kuke bauta ma. Duk abin da kuka ji cewa shirka ne to ku nisance shi, ku lizimci bauta ma Allah, saboda Allah bai gafartawa a yi shirka da shi ko? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. An fahimci wannan? Annabi ya ce kuma duk wanda ya mutu bai shirka da Allah to zai shiga aljanna. Wata ma ruwaya ta ce da khalal jannata, ya ma shiga aljanna. An gane wannan? Ya ce wa salawatil khamsi, da kuma salloli biyar. Sai aka goya su. Kaga kenan sahabbai sun yi mubaya'a akan cewa za su tsare sallolin nan guda biyar. Ya ce wa asarra kalimatan khafiya, sai ya sirranta wata kalma boyayya, amma ni kuma na ji abin da ya faɗi, amma bai faɗe ta da ƙarfi da ya faɗi sauran ba, cewa Allah tas'alun nasa shay'a, cewa ba ku roƙon mutane komai, dukkanin buƙatar da ta same ka ka ɗaga hannu ka roƙi Allah.
Idan kai imani da Allah cikakken imani, to sai Allah maɗaukin sarki ya zanke maka yadda yake ma Abu Muslim al-Khawlani ko? Yana cikin Sunanu Abi Dawud, Kitabu Zakati, hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa sahabban shi sun yi mishi mubaya'a akan cewa dukkan yadda suka matsu, to ba su tafiya su roƙi wani mutum su ce ya ba su wani abu. An gane wannan? Kai sai da ya kasance gudansu yana bisa abin hawan shi, bulalar shi ta faɗi, bai roƙon wani ya ce ba ni bulalan nan, saukowa zai iya ɗauki bulalan sa'an nan ya hau abin hawa ya wuce. Domin roƙo musiba ce, wanda duk ke yawaita roƙon mutane to kamar yana ciran naman fuska shi ne ko? Zai tashi yinin kiyama fuska shi ta zama skeleton, babu nama ko tsoka ɗaya ga fuska shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi yasa sahabbai suka miƙe tsaye wajen ganin cewa su ba roƙo suke ba, aikin addini suke yi. Sa'an nan idan suka samu lokaci kuma za su je su nemi na kansu. Amma yau mun mayar da bara ya zama to ibada. Lokacin da sahabbai suka yi hijira daga garin Makka suka dawo Madina, muhajiruna sun baro dukiyoyinsu da komai sun shigo garin Madina, da yawansu komai ba su da. Wani daga cikin sahabbai al'ansar ya raba dukiyar shi biyu, ya ba Abdurrahman ɗan Auf, ya ce ga rabi ka ɗauka, ni kuma in ɗauki rabi. Abdurrahman ya ce ni ba ni buƙatar dukiyar ka, ka gwada mini hanyar kasuwa ni ma in je in nema nawa. Ya je ko ya riƙa neman dukiyar nan kuma yana cikin addinin Allah. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Abdurrahman ya kasance multibillionaire. Wata rana Ummul Mu'minin ke ba da labari kamar yadda yake cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, cikin garin Madina bayan wucewar Annabi, sai ta ji wata irin hargowa ta mutane. Ya ce subhanallah, me ke faruwa kuma? Yaƙi ne aka kawo mana? Sai aka ce wata dukiya ce mai yawa wadda ba a taɓa gani irin ta ba a cikin garin Madina, dukiya Abdurrahman bin Auf, wanda ya shigo fatalaka bai da komai. Raƙumma ne guda 700 ɗauke da kayan abinci. Sai Ummul Mu'minin ta ce kai co, na ko ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdurrahman saboda wannan dukiyar bai shiga aljanna face habuwa yana rarrafe, da rarrafe zai kai aljanna. Gashi kuma yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usman fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Abdurrahman fil janna. Yana jin haka sai ya ce to Ummul Mu'minina ke zama shaida ta gobe kiyama, wannan dukiyar raƙumin 700 da abin da ke bisa gare su, kai duk da yagiyar da aka ɗarme su, na bashe ta sadaka fi sabilillah. Aka karanta mishi hadisi falalar taimakon matan Annabi. Ya ɗauki dukiya wadda idan ma aka fassara ta a dukiyar yau za ta fi biliyan 3 ko biliyan 2, ya ci gashi aka yi ma matan Annabi. Su kuma duk wadda aka ba ana ba ta tana kyauta da ita, ba ta da buƙatar ajiyar dukiya. Fata suke su mutu dai su shiga aljanna tare da Annabi, suna matan Annabi ummuhatul mu'minin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To haka al'amari yake. An ce mishi kuma lokacin yaƙin sahabban da suka halarci yaƙin Badar ga falalarsu. Jin haka sai ya dafe baki ya ce tabɗijan, sai ya ɗibi dukiya biliyoyi idan an fassara ta da dukiyar yau, ya ce gashi a baiwa waɗanda duk suka halarci yaƙin Badar waɗanda suka rage da rayuwarsu. Sa'an ya ɗibi wata ya ce a sai dawakai da raƙumma da makamai domin jihadi fi sabilillah. To ku duba haka sahabai suka rayu, ba su mayar da kansu mabarata ba kamar yadda muka mayar da kanmu mabarata a yau. Mun mayar da bara ya kasance kamar wata ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Mala ya ce akhbarana babul muhafaza ala salawatil khams, babin kiyayewa akan salloli biyar.
أخبرنا قتيبة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز أن رجلا من بني كنانة يدعى المخدجي سمع رجلا بالشام يكنى أبي محمد يقول: الوتر واجب. قال المخدجي: فرحت إلى عبادة بن الصامت فأترت له وهو رائح إلى المسجد، فأخبرته بالذي قال أبو محمد، فقال عبادة: كذب أبو محمد، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خمس صلوات كتبهن الله على العباد، من جاء بهن لم يضيع منهن شيئا استخفافا بحقهن، كان له عند الله عهدا أن يدخله الجنة، ومن لم يأت بهن فليس له عند الله أحد، إن شاء عذب وإن شاء أدخله الجنة. Babu shakka hadisi ne mai kunshe da fiqihu mai yawa, kuma gashi an nuna mini lokaci. Rikici da ake yi game da wanda bayyin sallah, musulmi ne ko kafiri, to wannan hadisin ya kasance solution, ya zama waraka ga wannan rikicin. An fahimci wannan? Sannan a cikin isnadin akwai mazaizai waɗanda bai kamata mu wuce su ba mu tattauna su ba, tun daga sahabi Ubadatu ibn Samit har zuwa ga Abu Muhammad, har zuwa ga Al-Ashja'i da sauran ainihin marwaitan wannan hadisin, wanda an nuna lokaci. Insha Allahu ta'ala wani sati za mu karanta wannan hadisin, mu fassara shi, a fitar da dukkanin matsalolin da suke cikin shi, wanda mutane suna da matuƙar ƙishirwa kansu, domin wasu suna ganin cewa wanda bai sallah kafuri ne ko? To shi kuma hadisin yana nuna musulmi ne ma dama yana da imani, sai dai bai da alƙawali ga Allah na Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ya ga dama ya shigar da shi ko kada ya shigar da shi. An fahimci wannan? Don haka hadisi ne da yake kunshe da abu mai girma. Akwai malamin da yake fatawa akan haka, wasu suka riƙa aibanta shi da cewa murji'i ne, yana cikin murji'awa. Su wane ne murji'awa ma tukun? Ya kuma aqidar ta murji'awa take? Sa'annan akwai murji'awa a yau ko ba su? To ƙasar Amerika da Yahudawa babu shakka sun mayar da yanki mai yawa, sama ga mutum miliyan 500 sun kasance murji'awa, kuma shine kamfen na Amerika a yau, musulmi su kasance murji'awa. Har ma an fara tunanin yin wani ƙur'ani mai surori 77, wanda an cire surori guda 37 kenan ko, waɗanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Sau duka za mu ji bayani, za mu ji yadda da yawa daga cikin musulmi suka zama murji'awa a yau alhali ba su sani ba, wanda murji'awa kuma 'yan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Don haka hadisi ne mai fa'ida da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya sa mu kasance cikin masu aiki da abin da muka karanta, mai hujja da abin da muka karanta, kada abin da muka karanta ya hujja da mu. Allah ya kai muna rai wani sati, ya kuma ba mu ikon yin bayani akan sawaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.